Ran da aka ce Allah ya samu an ga wata na Ramadan, to dukkan inda za su sai kaya, in dai a shagunan mu ne da yake ƙarƙashin wannan kamfani namu mai albarka, muna rage kashi 25 cikin 100 akan kowane irin kaya da za su siya.
A ɓangaren kamfanin Al'umur Textile kuwa, shugaban kamfanin ne ya sanar da rage wani kaso na farashin kayansa domin masu siyan kayan sallah. To, abinda Allah ya hore wannan kamfani na Al'umur shine a yadika da sauran kayan sutura waɗanda su ma ana buƙatar su a wannan wata domin bikin sallah in Allah ya kai mu. Bari mu ja gefe mu baku da shugaban kamfanin don jin a irin garaɓasar da yawa al'umma.
A ci gaba da rangwantawa abokanan hurɗansu da kamfanin Al'umur Ventures Nigeria Limited ke yi, a duk lokacin da aka ce ana dab da kama azumin watan Ramadana, shugaban kamfanin Al'umur Textile yana namijin ƙoƙari na ganin ya zabtare farashin kayayyakin da yake saidawa, musamman abin da ya shafi dangin yadika da kuma ɗinkakkun kaya. A wannan karan, shugaban kamfanin na Al'umur Textile Nigeria Limited ya ƙara zabtar kaso 25 na duk wani abin da za ka siya a kamfanin a rankatakaf kamfanin Al'umur Textile Nigeria Limited. Mun yi nasarar jin ta bakin shugaban rukunin kamfanin Al'umur Textile Nigeria Limited, Alhaji Umar Nasir, wanda aka fi sani da Alhaji Umar Nasir Mai Itace.
Sunana Alhaji Umar Nasir Mai Itace, ni ne shugaban shahararren wannan kamfani na Al'umur Textile Limited ko Al'umur Ventures Limited. Ci abin albishir shine, kamar yadda kowa ya sani, kusan shekara da shekaru da suka wuce muna duba da yanayi na tattalin arziki, sannan kuma muna duba yanayi na azumi, kuma muna duba nasihohi da malamai suke ta yawan yi na a sauƙaƙa, musamman a wannan lokaci na Ramadan. So mu a matsayinmu na shugabanni wannan kamfani, mukan zauna da ma'aikata da sauran abokan hulɗa mu duba wani irin sauƙi ko tallafi za mu bayar na mu mun shiga cikin wani albarka na watan Ramadan. Muna wa kwastomomin albishiri, kamar yadda muka yi a bara, misali da bara waccan, da karen da aka ce Allah ya samu an ga wata na Ramadan, to dukkan inda za su sai kaya, in dai a shagunan mu ne da yake ƙarƙashin wannan kamfani namu mai albarka, muna rage kashi 25 cikin 100 akan kowane irin kaya da za su siya a cikin abin da muka samu a riban mu. To kowanne muna cire musu kashi 25 cikin 100. Akwai wa'anda ma abin da ya shafi ɓangarorin kayan mu da muke cewa kayan abba, kayan da muke ce musu kayan abba, akwai wanda ma ya ma fi kashi 25 cikin 100, ya kai kashi 50 cikin 100. Kaga ya nuna kenan akwai wa'anda in a 2,000 muke sayarwa a baya, to za mu rage kashi 50, sai dai sa siya 2,000, 1,000 kenan.
Wannan garaɓasa ga masu siya na sawa ne ko har da masu sari?
A'a, ai kowa da kowa ne, kowa da kowa ne, saboda ai maganar muna yi wa maganar watan albarkar muke so mu samu ta watan.
Wancan shekaran bonanzan da aka yi har ya gifta bayan azumi, to ya wannan karan yake?
Eh, wannan kiraye kiraye ne na abokan hulɗa haka. Don ka san wancan shekarar mun ce za mu yi ne daga ranar da aka fara aka ga wata zuwa 15 ga azumi. Abokan hulɗa kowa ana ta ruguwa, ana cewa ai an gama. Muka ƙara zama muka duba yiwuwan ƙara buɗewa, muka ƙara buɗewa, muka mai da shi 20 ga wata. To a ƙarshe dai muka haƙuri muka sake shi har watan ya ƙare.
To yanzu kai tsaye kaso nawa aka rage?
25.
Kaso 25 ga duk abin da mutum zai siya?
Abin da mutum zai siya za a ba shi kaso na wannan 25 sau. Kuma insha Allah za mu yi shi har azumi 20 insha Allah.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin manajojin wannan kamfani na Al'ummur Textile Nigeria Limited. A nasu ɓangaren sun ƙara yin bayani ne game da shirye-shiryen da suke wa abokanan hurɗansu a daidai wannan lokacin da ake dab da shiga watan azumin watan Ramadana.
Sunana Laminu Salihu, kuma ɗaya ne daga cikin manajojinmu na wannan kamfani da ke Al'ummar Ventures nan kasuwan Bacci, wanda yake da rassa daban-daban a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Duk shekara dama abu ne da kamfanin Al'ummar ya riga ya saba yi duk shekara in Allah ya sa mana dare. Tunda Allah ya ƙara zagayo da mu wannan wata na Ramadan, to kamar yadda aka saba muna zabtare kaso 25 daga cikin 100 duk shekara. Wannan aikin Al'ummar ne dama da aka saba yi insha Allah.
To me ya jawo hankalin ku game da wannan zabtar kuɗi sai azumi yanzu kuke?
Eh, gaskiya babban abin da ya ja hankalinmu azumi.
Wata ne da yake da abubuwa daban-daban da duk mutumin da yake sana'a, inda yana da tsoron Allah da jawo hankalin mutane, abu ne da yin kamfanin nan abu ne da yake da nasaba da watan azumin Ramadan da za mu rage wannan kuɗi saboda mu sauƙaƙa wa al'umma.
Sunana Haruna Rabiu, kuma ni ne assistant manager kuma cashier na wannan kamfani. Wannan wata dai wata ne mai alfarma, duk wani musulmi ya sani. To kuma akwai buƙatar duk wata irin gudunmawa da za ka ba jama'a domin gudanar da wannan azumi, ya zama na sun ji daɗin gudanar da ayyuka ka yi, saboda ladan ka yana wajen Ubangiji. To wannan abu saboda muhimmancinsa shi yasa aka bullo da wannan tsari. Kuma wannan tsari an ɗau shekara da shekaru ana yin shi. To bana ma a shi jagora Alhaji Umar Nasir ya kira mu, mu jagororin kamfanin da manajojin shaguna, muka zauna, aka ɗauki lokaci mai tsawo ana tattaunawa, aka fitar da shawarar lalle lalle bana ma a yi. Kuma aka tsara irin kayayyaki da za a zabtare musu kashi 25 cikin 100.
To hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan kasuwa, da fatan za a yi koyi da kamfanin Al'umur Ventures Nigeria Limited na ganin an sauƙaƙa wa al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga wannan rahoto. An gaida Abdullahi Musa Sogiji. Wannan abin da shugaban rukunin kamfanin Almur ya yi, sai mu ce ya ce wa 'yan kasuwa ku biyo baya, shi dai ya riga yi gaba. To amma ba a makara da aikin alkhairi. Duk wanda ke da iko na badawa ko sauƙaƙawa al'umma su samu sauƙi, to ƙofar Allah fa a buɗe take.
Garaɓasa ce ta musamman domin albarkar watan azumin Ramadan ga dukkanin kayayyakinmu. Shikenan, zulumi ya ƙare na inda za ku samu sutura cikin sauƙi da rahusa domin shagulgulan bikin sallah. Mai gida da uwar gida, kai har ma da amarya, sai ku hanzarta domin zuwa Al'umur Textile don kwasar wannan garaɓasa ta musamman akan dukkanin kayayyakinmu na ukun shadda, voiles, materials, ɗan abba, kaftan, huluna. Al'umur Textile na maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai. Za ku iya garzayawa dukkanin shagunan Al'umur Textile a faɗin jihar Kaduna, wanda suka hada da shago mai lamba B38 AAM Neighborhood Center da ke lamba 2 Kashim Ibrahim, unguwar Rimi, GRA Kaduna, ko lamba 314 Imam Plaza, Chawai Road, daura da Aminu Street, kasuwar Barci, Kaduna, ko kuma ku garzaya Al'umur Textile da ke lamba 12 AHA Plaza, bayan gidan man Shema a Tudun Wada, Kaduna, ko kuma gini mai lamba 31, shago mai lamba 2 a Textile House, Dutsen Ma Street, daura da kasuwar Barci, Kaduna.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'umur Textile Limited don samun yaduka kala-kala.
Sai ma kin ga sababbin shagon da Al'umur Textile Nigeria Limited suka buɗe a N43 da N44 da ke Musayyab Plaza da ke kallon gidan man AA a kasuwan Barci, sai kuma ƙasan Zakariya Plaza.
Domin neman ƙarin bayani, 07006020402 ko 08069431890 ko 08034445130.
Wani abun ban sha'awa, kamfanin Al'ummur Textile Limited sun rage kaso 20 cikin 100 saboda neman falalar watan azumin Ramadan tare da ƙoƙarin shiga sallah.
Ku gan ku ɗagwas-ɗagwas sai kamfanin Al'ummur Textile Limited.
Inda za ku zo da kuɗin ku kalilan ku kwashi kaya kasiran.